A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a darussanmu na Annahjul Hamid TV. Wannan wata fa'ida ce mai ƙarfin gaske, wadda wannan fa'ida wato ta bayyana aljani a jikin mutum. Komai ƙarfin aljani, komai ƙarfin shi, in dai aka zauna a lokaci guda, ko shi ya karanta ko wani ya karanta mishi surori guda huɗu a lokaci guda, komai ƙarfin aljani wallahi sai ya bayyana. In ana tantama cewa da akwai shi ko babu shi, ko yaya ko menene, to a karanta wannan surorin guda huɗu amma a zama ɗaya, a karantawa wanda ake tunanin hakan ko kuma shi kanshi ya karanta da kanshi, to zai bayyana kuma zai fita insha Allah. Sura ta farko, Suratul Baqara. Sura ta biyu, Suratul Ɗaha. Sura ta uku, Suratul Saffat. Sura ta huɗu, Suratul Jin. Wannan surori guda huɗu a karanta su a zama ɗaya lokaci guda, ko shi mutum ya karanta da kanshi ko kuma ya sa mai ruƙuya ya karanta mishi. To in dai an karanta wannan a zama guda, duk ƙarfin aljani bai isa ya iya jure tsawon wannan lokacin bai bayyana ba, sai ya bayyana. Eh, sai ya bayyana ƙwarai kuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tsari da su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.